بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفاضة الملك انظري لعجزنا ولتهدري إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، hadaran manya-manyan malumanmu na Majma'u Shababi Tijaniya da iyayenmu maza da mata da yan uwa muridai, masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masoya bayin Allah, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda manya-manyan malumanmu suka gabatar, a yau muna tare da ku, muna tare da ku a wannan fili a gaban wannan masallaci mai albarka. Za mu yi zance na mai da martani zuwa ga wani yaro da an sa masa suna Anasu don ya nasu, amma har yanzu ya ki nasuwa. Shi yasa duk ababen da ya sa a gaba shine ya rinka zantukoki yana danganta su zuwa ga janibin manya-manyan bayin Allah, musamman 'yan tarika Tijjaniya. Kamar yadda nake faɗi kullum, na jima ina bibiyansa a cikin wa'azozi da yake yi, ko ya yi karatu, ya so in same shi in saurari karatun da ya yi, ya so mu gaya masa cewa shi zuku ne, bai san karatu ba. Amma tun da nake bibiyarsa, in za ka saurari yawace-yawace da yake yi, wai dawa, she ka samu tun farko har karshe faɗi banza ne, faɗi wofi. Ba ka samun wani abu na karatu balle ku yi magana a kai. To shine shekaran jiya Talata a gidan rediyo ya yi ƙoƙari ya yi karatu don ya ja ya fasara. To amma sa'an shi she littafin da ya karanta an wasance, akwai wasali. Amma duk da haka ya rinka tabargaza a ciki. Kafin mu je akan maganar da ya yi akan littafin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, jama'a, duk wanda ke bukatan Mu a kan social media, Facebook, ya iya ya kalle mu live a kan Voice of Fityanul Faila. Muna da TV1, muna da TV2, duka suna aiki. A yi kokari waɗanda suke kallon mu daga nisa a rinka share, saboda abin zance da za mu yi ya shiga duniya, kowa ya gani. Masu bukatan audio kuma a record, in ba samu an record ba kuma muna da recorder mai wanda yake dauka clear voice. In an kare za mu edit mu tura ma dukan wanda ke bukatan audio. Ya zauna ya yi zantukoki a kan littafin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sunan littafin Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam. Da zai karanta ma tashin farko ko idon shi na masa gaddama ne. Farko ko fi antal ilma, daga baya ya ga kama ashe ba anta ke wurin ba. Wanda ya saurari audio shi, in kana da shi ka saurari sosai. Farko antal ilma ya ce, daga baya ya san kaman ba anta ke wurin ba. To kamin in shiga a cikin magana akan maganan da ya kan littafin, gaskiya littafin Shehu ne, maganan yana cikin littafi ko ba shi? Sa'an nan fassaran da ya yi haka Shehu ke nufi ko ba haka ba ne? Jama'a, kun san mu yadda tafiyanmu yake, za mu buga muryarsa. In an buga aka ji, she mu stop shi mu yi magana a kai, don kaka ce kamar mu yi masa kage ne, ba haka ya fada ba. Kafin mu shiga a cikin wannan maudu'i, wancan sati yan uwa na farkar da ku akan wani abu. Munkirai in kuna jayayya da su, kuna tattaunawa na karatu, suna da wani abin da suke dauka, suna son su ja hankalin mutum. She suna son su fidda hankalinka kan topic da kuke magana kai. Misalin kuna maganar maulidi, in ya ga kamar ka banna shi da bango, she ya ce to da kuka ce Salatul Fati ya fi Alkurani kuma fa, kar ka yadda, komo da shi kan maulidin. A kare wanga na Salatul Fati wata rana an yi. Wannan shine usulub nan za ka yi debate da mutum. Kar ka yadda ya raba hankalinka biyu. Shi yasa Anas Kwamacala, kafin in shiga cikin maganan da kai kan bid'a cikin littafin Shehu, kar ka manta wancan sati na jefa maka tambayoyi har yau yau ka ji kuma baka ce komi kan shi ba. She ka je ka doko sabo don a manta da wannan. Ban manta ba, na komo da kai kai. Mun yi maganar Salatul Fatihi da Professor Makari ya zo ya yi, bayan ya wuce kuka ta hayagaganku a kai. Na yi magana kan hutuba, na yi magana a kan wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Na gina maka rami ne, she kuwa Allah ya taimake ni, she ka fada ciki. Shine me da kuka ce wai zai yiwu a kama abinda wani ya kirkiro a bar na annabi, kamar an kama Salatul Fati ko salatin da wani ya yi, shi a kama shi a bar na annabi. Shi na ce wanga aune-aune na rashin hankali ne da rashin ilimi. Na ce in don wannan aune-aune ne, Allah ya ce dawakai da alfadarai da jakuna su ya halicci mana mu hau. Yau kuma suna nan, ba wai ba su ba, amma kowannenmu in zai yi tafiya, in aka ajiye jaki, a ajiye rakumi ko Yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah na halittan abin da ba ku sani ba. Wai Allah na nufi dawakai da alfadarai da jakuna su na halicci muku a yanzu, wanda za su zo nan gaba ma hankalinku bai kamawa, shine su mota, basuko, keke, ita haka yana rawa, jirgin sama. She ya ce wani ya ce Bature ya kera jirgin sama ko ya kera mota, to uban uban Bature wa ya halicce shi? Ka gani, shi yasa wai hujja kenan da yasa tunda Allah ya halicci wanda ya halicci Bature, Allah ya halicci misali Bature da uban Bature, shi yasa mota ma Allah ya halicci mota, shi yasa ya dace a hau. Shi ya ce ya kawo aya ga kuma Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah ya halicce ku da duk abin da ke cikin kwakwalwanku kuke aikatawa duka, da ku da shi duka Allah ya halicce ku. Ramin da ka fada, Anas, shine kaga ka ba kanka hujja, ka kama kanka. Allah ya halicce mu da abin da ke cikin kwakwalwanmu za mu kirkiro mu yi. She na tambaye ka, shin Salatul Fatihi da sauran salatan da muka kawo manyan malumma da sahabbai sun kirkiro suka yi, shin su da suka kirkiro salatayyan da su da salatin da abin da ke cikin hankalinsu, su ba Allah ya halicce su ba? Baka ce komi ba kai. Na biyu, na tambaye ka, na ce maka in ka isa kai malami ne, ka kawo mana asalin sallallahu alaihi wasallam, ina aka samo shi? Har yanzu baka ce komi kai ba. Ina tuna maka, ina aka samo sallallahu alaihi wasallam? Na sake tuna maka. Na yi maka tambayoyi da dama, amma na tuna maka wa'yanga biyu, ka yi ƙoƙari ka ba da jawabi a kai. To jama'a, ya yi magana a kan littafin Shehu Ibrahim Tabsiratul Anam. Gaskiya ne, littafin Shehu Ibrahim ya wallafa, gashi Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam. Shehu Ibrahim ya rubuta littafin. Wai wasu yanzu haka sun ce wai littafin ma ba Shehu, a'a, mun gaya maka Shehu ya wallafa littafin, kuma abin da ka karanta nan gaskiya ne, yana cikin littafin. Shehu kuma ya ɗauko ne zance na Ibnu Daqiqil Idi a cikin littafin shi Al'umda, sharhi na Bulugul Marami. Kuma yanda Shehu ya ɗauko maganan nan, eh, Shehu ya yarda da wannan magana. To amma kamar yadda malamin Malam Shu'aibu ya faɗi, wuri da yake cikin littafin, amma wurin ya sa shar da qualities duka ciki ya sa. Mun ga inda ya yi son zuciyar shi maganar da Shehu Ibrahim. Kafin mu tafi zuwa ga wannan kwamacala da ka yi, kullum kana kiran kanka wai kana duk wanda ya san shi malami ne ya zo ku yi mukabala, ko ya faɗi shi ma ya faɗi abin da yake so. Ka ji wai amma mai manyan malumma yake buƙata, amma shi bai son wasu masu yawo unguwa unguwa suna wazi. Jama'a, su wane ne masu yawo unguwa unguwa? Kun san ya taba cewa wai mu ba 'yan majima, mu ba 'yan tijaniyan ƙwarai ba ne, domin 'yan tijaniyan ƙwarai an zage su ba su ramawa. Shi yanzu kuma wai yana bukatan wanda ke da magana ya faɗi, amma manyan maluma bai son masu yawo unguwa unguwan nan. To mu zo za mu faɗi. Muna bin ka boot to boot, mu gwada maka zukancinka. Na farko jama'a, littafin da ya yi sa'a an rubuta da wasali.
Shi yasa magana da muka yi, in kuka saurare shi yana karantawa yana takasansan kar ya yada wasali, don ya san mun kama shi. Amma duk da shi bai tsira ba. Wallahi, wai ya wani wuri ma ya ce bari in karanta shi da kyau saboda masu jin larabcin su. Amma duk da shi bai kuɓuta ba. Kaji yana cewa da yake kan bangon ba wasali. She da ya karanta an zana an ce ma Shehu Ibrahim Shehul Islam. She ya ce wai ni nan dai na bashi, bari in kira shi. She ya ce Ashaykhul Islam, Ashaykhul Islam. Imam Malik, Ashaykhul Islam ba haramun ba ne cikin Larubanci. Haramun ne Anas cikin Larubanci? Ka te Saudiya ka ci naman kaza, wai ka yi karatu. Yaya za a ce Ashaykhul Islam? Haba don Allah, almajiranmu ma ba su karanta shi haka. Ashaykhul Islam ba a faɗi, mudafun ne wa mudafu ilai. Shaykhul Islami ba Ashaykhul Islam. Wannan shirme ne jama'a. Yana yiwa wani ya ce ba haka ya faɗi ba. Yana yiwa sai mai shi ya ce a'a, ai maganan gashi gashi ba a san, ba a fahimci ba ne. A'a, shi ya faɗi. Kamar yadda na ce, za mu buga ka ji abin da ya faɗi, sa'an nan mu yi zance a kai gwargwado. Yana budewa da haka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Saboda mai ta zuwa gaba. To, mu koma ku ji. To.
Perfection alkama lillahi wahda. Allah shi kuma ke da kamala. Perfection is for Allah, Him and Him alone. Kan haka kurakuran Allah ka yafe mana. Amin. Ubangiji Allah ka perfection is Allah. Amin. Yau ina jin da za mu tashi kan karatunmu na Abu Zar, zauji Abu Zar.
To, jama'a, mun fara ji. Imam Malik, Sheikh Malik Agege ya ce wai da suna karatu, akwai karatun da suke yi, da yau za mu tashi kan zauji Abu Zar. Ban san me yake nufi da zauji Abu Zar. Me yake nufi? Zauji Abu Zar. Ban san me yake so ya nufi ya faɗi ba. Zauji, za mu tashi kan zauji Abu Zar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ko kuma zawaju Abizar yake so ya ce, auren Abuzar, zawaju Abizar. To yana yiwuwa dai wannan bai gano ni ba. Amma dai Anas, ina so ka mini bayani, me kake nufi da zauju Abuzarri? Zauji Abuzarri, me kake nufi da shi? Ban taba jin wanga cikin Larabanci ba, ai mana bayani. Yana tafiya, she ya ce,
Shi karatu ne wato tun daga farkon awa har zuwa ƙarshen awa. Shi yasa akwai wani karatu da ya bullo ya kunno kai. Kafin na aje batun zauji Abu Zar, Zan koma kan wani babban malami, ba malamin Ahlus Sunna ba ne, malamin ɗariƙar Tijjaniya ne.
Kun ji? Na'am.
Sunan shi Sheikh Ibrahim Inyass.
Jama'a, mu yi kawaici da Allah mu ji shi.
Ibrahim, suna ce mai Sheikhul Islam. Ni ma na kara mai Sheikhul Islam.
Mun ji jama'a, mun ji.
Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim.
Wai shi ma ana ce ma Shehu Ibrahim Shehu Musulunci, Shehul Islam, shi ma ya ba ya kara masa, shi ya ce a Shehul
Allah shi kuma ke da kamala. Perfection is for Allah.
Mun ji ai. Alkulahi. Jama'a kun ji, wai shi yau ana ce ma Shehu Shehul Islam, shi ma ya bashi, ya kira Shehu aka, amma shi ya ce a Shehul Islam. Anas, cikin Larabanci menene a Shehul Islam? Zuku. A Shehul Islam, jama'a, wanda ya je ya yi jami'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai a Shehul Islam, muna son kai mana bayani. Ban san da kai kai nahawunka ba, amma kai mana li'irabin a Shehul Islam. Yana tafiya.
Amma wannan in kun ga zan fara karatu kuma ku ya kyau da malami. Lamarin fahimtar ina jin kamar dai tun da muka fara da'awa ko kuma lamarin addinin musulunci a ƙasar Ghana da sauran ƙasashe gaba ɗaya, matsaloli da ke tsakanin waɗanda ke da'awar musulunci, kun gane ko, da'awar musulunci ko waɗanda muke kira musulmai, shi ne lamarin bid'a. Lamarin bid'a ya kawo cikas ƙwarai. Abin da kuma dalilin da yasa aka samu cikas cikin lamarin bid'a shi ne hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akwai riwaya daban-daban kuma kamar akwai riwaya daban-daban, akwai riwaya Irbad ibn Sariya, akwai riwaya Abdullah ibn Jabir, sannan da kuma da wayansu daga cikin hadisan Annabi Muhammad ko kuma da wayansu daga cikin wato a sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ga riwayar Irbad ibn Sariya wanda ya ce wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam mau'izatan wajilat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun, فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا، قال أوصيكم بتقوى الله والسمع.
Kun ji? Jama'a kun ji, yana faman.
Saboda ilimin hadisi ne, in ka fara wani ce, what is malam talking about? Kamar I don't get it. Shi da wannan ke ne. To nan ga shi nake so mu gane. Wato shi ma nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo kullun nan. Wato daga cikin kullu kullun da ya zo kullu bid'atin. A wani malamin suna da kira sunan shi. Yau batun kullu bid'atin dalala nan, za mu bar wani malami ya raba mu da gadon shi.
To.
Batun kullu bid'atin dalala nan, yau za mu bar wani malami, shahararren malami kuma na Tijaniya. Shi zai raba mu da gaddaman wa kullu bid'atin dalala. Ni yau ban cewa Usman ya ce, ni yau ban cewa Albani ya ce, ban kira Ibn Taymiyyah, wanda zan ta kira sunansa shine Sheikh Ibrahim Inyas, wanda yake Attijani, ko ya ka gagara cikin Tijaniyanci, Sheikh Ibrahim ya karɓi ka. Ya fi.
Wannan gaskiya ne. Ko ya mutum ya gagara cikin tijjaniyanci, Shehu Ibrahim ya fi shi. Wannan ka faɗi gaskiya. Shi ne wasu kuke ganin wai ya yabi Shehu. Eh, mu ji abin da Shehu ya faɗi cikin diwani. Fa'ainu inayatil ilahi bi fadlihi bi badwin wa misrin janibi dahara talhazu wa man lahazatu ainuha khafa kullu ma yukhafu alaihi wal adu yukarrizu. Shehu Ibrahim ya ce, kaga kiyayewan Allah yana tare da ni Ibrahim Yas. Ina cikin ainihin kauye ne, kiyayewan Allah na tare da ni. Ina cikin birni ne, kiyayewan Allah na tare da ni. Shehu Ibrahim ya ce, duk wanda kiyayewan Allah ke tare da shi, to kullu ma yukhafu alaihi, dukkan wani abin da ake jin masa tsoro, khaffa, abin nan zai sauwaka. Kuma duk wanda Allah ya kiyaye shi, ya ce wal adu, makiyi ma yukarrizu, ya yabe shi. Wanda Allah ya kiyaye shi, makiyi ma ya yabe shi. Kun gani da yake son ya ainihin yi nashi siyasa, ya ce kai, Shehu malami ne. Wani wuri ya ce malami ne bi kullil kamal. Nan ga ya ce yan Tijaniya ba su da ilimi, ce shehannansu duka kaza da sauransu.
Amma yau ka ce wai Shehu Ibrahim malami ne bi kullil kamal. Yake bayani a kai. To Shehu Ibrahim ya ce in Allah ni Allah ya kiyaye ni, kuma wanda Allah ya kiyaye shi makiyi ma sai ya yabe shi. Jama'a, makiyin Shehu Ibrahim bai yabe shi ba. To wani abin mamaki ne. Aha. Yana karatu, wai zai karanta littafin Shehu. Jama'a, wai cikin nazari na gaba ɗaya na ga wani almajiri na ya ce, "Malam, ga wani littafi ka gani?" Jama'a, maganan ga, wai cikin nazarin shi wani almajirin shi ya ce, "Malam, ga wani littafi ka gani?" Me yake nufi? Cikin nazari na, ina duba zai ce cikin nazarin shi she ya ga wani littafi. Wai cikin nazarin shi she wani almajirin shi kuma ya ce, "Malam, ga wani littafi ka gani?" Jama'a, bai zama makaryaci ba. Yanzu kai ne nazarinka ka gano, ko shi za mu riƙe, ko almajirinka ya ce maka ga wani littafi shi za mu riƙe? Mu fa ba marasa hankali ne kamar yaran ka munkirai da suke gabanka suna takabbara da sauransu nan ba. Muna da tunane, in ba karya ba, wani ciki za mu ɗauka? Yana tafiya. Wai ya Google ya tabbatar. Jama'a, mun ji ai. An ce zai zo ya zauna shi ya zage shi, ya san shi ne? Bai san shi ba. Shi yana Ghana, Shehu Ibrahim na Senegal. Shi ya zage shi ya ɗauki me? Jama'a, ba ku taba ji ba cikin zagin Shehu Ibrahim yake kullum ba. Ga shi yau wai shi ya zagi Shehu Ibrahim, ya san shi ne? Jama'a, me kenan yayi? Ba karya ba ne. Kaga yau wani zagi Shehu Ibrahim, kun tabbatar kamar makaryaci ne ko? To gashi nan dai shi yake faɗi. Ji, mutumin Senegal, ni kuma Ghana man, ba abin da ya gama mu. Don Allah duba rashin hankali. Don shi musulunci bai gama ku ba. Wanda ka ce malami ne, malamin Kiristiya kake nufi. Ka ce malami ne, shehu ne, har ka ce kai ma ka kira shi Shehul Islam, shehun musulunci. Wani musulunci kake nufi? Sai kuma ka ce wani abu bai gama ku ba, ba abin da ya gama ku. Musulunci bai gama ku ba. To.
Wallahi ma ba shi ko mutane da ya ko na zage shi ba su na yi ba. Ba na shi da shi ba. Shi sa aka zage shi ɗauki ne. Da yake ku sana'ar ku shi ne zagi. In kuka ce yau za mu zo mu yi kaza, za mu yi zage, ku kuma ba haife ku kan zage zage ba. Kun gane ko? Malamin ka.
Jama'a, kun ji, domin mu sana'armu shine zagi. In mun ce yau za mu zo mu yi kaza kaza wazi, muka zo zagi muke yi, su kuma ba haife su kan zage-zage ba. Jama'a, jama'a, akwai mai zage-zage ya kai shi? Kaji, wasu ba haife su kan zage-zage ba. Wanga ba politics ba ne, don yana bukatan ya samu mutane rufan shi.
Yi shi yana jan baki ya fasara, kai kuma ba ka iya jan baki, sai dai ka zana kana man gidanku. To. Kaji, wai Shehu Ibrahim kyakkyawan mutum. Jama'a, a takbir, a takbir! Jama'a, wilayan Shehu Ibrahim bai tabbata ba. ومن لاحظته عينها خف كل ما يخاف عليه والعدو يقرز. Shehu Ibrahim wai duk wanda Allah ya kiyaye shi, wanda inayan Allah take tare da shi, makiyi ma she ya yabe shi. Yau gashi makiyi, wilayan Shehu ya cika, Shehu ka faɗi kuma gashi ya tabbata, ga makiyi na yabonka, wai kai kyakkyawan mutum ne. Wilaya, lalle Shehu Ibrahim ya cika wali. Mu je jama'a. Shi bai cewa mushiriki yau, bi ma'ana kullum yana cewa jama'a mu yi haƙuri mu saurare shi.
Batun bid'a, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi narillah. Yau za mu ji ne Sheikh Ibrahim ya sai faɗi kai. Sheikh Ibrahim ya buga littafi, yake Tafsiratul Anam. Al'anam da shi ne al-khalaiq, wayar da tarikun ka bayan halittu. Mu duka mu Sheikh Ibrahim ya yana mana nasiha mu gane.
Jama'a mun ji, wai mu dukanmu har da shi Shehu Ibrahim na muna nasiha mu gane, amma muka te gaba sai ya ce wai wannan maganan littafin da yan Tijjaniya Shehu yake. Kaga yan Tijjaniya kada ne al'anam ko? Ka ce wa ku dukanku Shehu Ibrahim na muku nasiha, amma da ya je gaba wai wannan da littafin da yan Tijjaniya Shehu yake.
Jagoranci, in kana so ka yi jagoranci, ilimi ne jagoranci. Ma zai yi ba. Don ina jin ya lura cikin tafiyar da ikon cewa sun gaji ubanni su a ilimi. Eh, ya lura. Ina jin ma kamar malam da ke cikin karatu akwai da ya sani ko yake ba ko wasu muridai ko wasu shekannai cikin yan darika ko ba don ba san me ke ba tun su ke wai wasu yan darika ya lura da su sun gaji babanni su ba su san komai ba, suna wahal da mutane. Yana ciki in yayi ka nemi wurin nan shehu bai su gani. Littafin da za mu yi karatu shi ne da shi sa riwayan kullu bid'atin dalala. Sheikh Ibrahim Inyas yayi bayani, yace Tafsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Wallahi na karanta littafin ga tun farko har ƙarshe, na iya gurgudu na ciki, na iya gurgudu na so da kan zai karatu na haddace na ban iya ba.
Don kai zuku ne, ya za ka yi ka haddace?
Hadisai wa hadisai ne na gani, mun gane ko, amma da ayoyi da hadisai yana wayar da 'yan ɗarikar Tijjaniya neman ilimi.
Kaji, kai ka ce wannan da mu duka Shehu yake, yana nasiha gare mu. Kaga yanzu kuma ya ce wai Shehu na wayar da 'yan tarikan Tijjaniya game da ilimi. Jama'a, wanne ne za mu ɗauka? Jama'a, bai zamo ya rikice ba, ya rikice.
Cikin littafin ya wayar da Tijjaniya su gane lamarin Tijjaniyanci, ku ji, kuma bai ma batun Tijjaniya nan ba, lamarin addini cikin.
Kaji kuma wai wannan da yan Tijaniya yake yana musu magana akan ilimi, she ce yana magana da yan Tijaniya a ku ji a da addini duka gaba da yake. To yanzu wanga ba shine kwamacala ba.
Ya ce ba batun rawani ba riga ba ne, batun ilimi ne. Shi sa mu da muka gane mun samu lokaci mu ta karanto mu fara littafin tun farko har ƙarshe. Wallahi wallahi yawa sun ci amanar shi. In dai littafin da shi ya buga, ɗan Tijjaniya da yawa sun ci amanar baban.
Ka ce da almajirin ka.
Darika yawanci an ci amanan shi. Ka ji wani magana? To.
Kuma ka yi karatu na ga kamar wasu sai su rafi da mai shuru. An turo wani bidiyo, wani malama daga wani ƙasar Turawa suka ce wallahi abu kaza ba Shehu ya faɗi ba, abu kaza ba Shehu ya faɗi ba, an mai ƙarya ne. Ni ma yau ina tare da ku. Shi yasa wa kullu bid'atin dalala, na gama ku da Allah. Wani bi muna karatu larabci ya yawa ciki, akwai waɗansu a ba su san kan lamarin larabci ba, shi yasa na iya gurgudu.
Kai ma baka sani ba.
Summarize abin nan yadda zan yi in minimize shi, yadda za a yi kowa ya fahimci, domin malam na jin larabci ƙwarai, ya iya larabci wallahi ba.
A takbir! Wai domin malam na jin larabci ƙwarai, ya iya larabci. Jama'a, bai taba cewa yan Tijjaniya duka ba jin larabci ba, ba iya karanta larabci a fassara. Gashi kuma yau ka ce kuma Shehu Ibrahim, kai, malamin yana jin larabci. Akwai ma wani wuri da ya ce, kai, wallahi ya iya larabci sosai. Dubai ne shirya maganan. Bari in koma ma in karanta. Don Allah, wannan ba concert party ba ne.
Kuma ya faɗi da yake ciki. Sai ya ce al-khatimatu. Bayan da ya bayani
Ya yi wani magana wani wuri, na nemi wurin can baya, wanda ke da audio ya buga sosai, da zai karanta bangon littafin da yake ba wasali, wai gashi nan Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, shi ya ce ta'alifu Hujjatul Arifina, ta'alifu Hujjatul Arifina. Imam Malik, ta'alifu Hujjatul Arifina. Ka taba ji wanga karatu? Ka gani, lalle ba ka jin larabci. Haramun ne ka ce ta'alifu kuma ka ce hujjatu. Ka ce ta'alifu Hujjatil Arifina. Na gyara maka, Anas, kai zuku ne. Ban je kasan Larubawa ba o. Gaban za'imu ne karatu. Na gyara maka da ka ce malumman mu ba su jin larabci. Na gyara maka, je ka tambayi malumman ku, ya yiwu a ce ta'alifu kuma Hujjatul Arifina.
Kan ce ƙarshe ga abin da zan faɗi ƙarshe na ya ce al-khatima. Sai ka duk wanda ke da Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, kada wani ya yaudare ka. Wani ya ce ba shi buga littafin ba, billahi azim shi ne ya buga littafin.
Kaji, wani ya ce ba shi ya buga littafin ba, ya yi rantsuwa billahi lazim Shehu ya buga littafin. Kaga can kuma ya ce in dai Shehu ya buga littafin. Don Allah ji, gashi kuma nan kayi rantsuwa kuma shi ya buga. To mun ce maka mu almajirai ne, kuma muna bincike. Littafin ga jama'a, Shehu Ibrahim ya rubuta littafin. Kuma duk maganganun da ka karanta nan yana ciki, amma fasaran da ka yi, kai sa son zuciyanka, ba abin da Shehu ke nufi kenan ba. Ba abin da Shehu ke nufi kenan ba.
Ka san Google bai san duka ba ko? Sai ka tambaye Google wa ya buga Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, ya baka Shehu Ibrahim Niass.
Ka san kaman almajirin Google kenan ko? Wai je ka tambayi Google, Google bai san mu duka ba.
Sannan ka shiga cikin rayuwar Sheikh Ibrahim Niass, akwai mu'allafatu, littattafai ne bubuga, ka ga an kawo maka Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Shi yasa littafin da shi ya buga. Batun wa kullu bid'atin dalala. Shi yasa za mu je Sheikh Ibrahim Niass. Sheikh Ibrahim Niass bayan ya buga nasiha, ya yi nasiha, da wannan nasiha mun ce mu ma muna ciki, domin ilimi ne. Wannan ne mun ka buga muna ciki. Ya yi karatu, ya wuce inda muke tunani. Kuma Sheikh Ibrahim Niass, baban shi malami ne, shi ma ya yi karatu. Ba wai ya gaji baban shi kawai ba ne. Ilimi, baban shi ya sa shi ya yi karatu ne, shi ma ya gaji ilimi. Mun gane ko? Shi yasa ban sani ba, bayan buga littafin ya buga wani littafi kuma. In dai bayan buga littafin ga kuma bai buga wani littafi ba, to kusan kamar shi aka inkarin Tijjani ya ci gaba yake.
Jama'a, babban nukta. Wai bai sani ba ko bayan wanga littafi Shehu ya buga wani littafi kuma. In bayan wanga littafi Shehu bai buga wani littafi ba, to kusan ya yi Ko? To, ai ya ce bai sani ba. Wanda bai sani ba kuma shi ai me? Aha. Wanda bai sani ba sunan shi jahili ko? To, gashi za mu gaya maka, mu mun sani. Mun sani. Mun sani. Littafin na Shehu Ibrahim, Tabsiratul Anami. Bayan Shehu ya gama littafin, bayanin da ya yi ya gwada date ɗin karewan littafin. Wa kad kana al-faragu min taswidihi. Ka saurare ni ko ka kama ni kuskure, ni ma ka faɗi, don ni ma na kama ka ban barka. Wa kad kana al-faragu min taswidihi. Shehu yana gwada mana ya gama rubuta wanga littafi ama 66 ba'da 300 wa alfin, 1366 hijira, 1366. Jama'a, mu kama lambar 1366. Shehu ya gama littafin, gashi ya faɗi. Ya ce bai sani ba in bayan wanga littafi ko Shehu ya buga, in bai buga wani littafi ba, to Shehu ya yi inkarin Tijjaniya, ya bar Tijjaniya. To bari mu gaya maka, bayan shi Shehu ya buga diwani. Jama'a, diwanin Shehu Ibrahim kenan, Addawawinu Sit. Diwanin Shehu Ibrahim ke ga. Da Shehu Ibrahim ya gama rubuta diwani, diwanin ƙarshe shine Nurul Haq. Nurul Haq fi madhi man ja'a bis-sidq. Mu ji abin da Shehu Ibrahim ya ce: Alhamdulillahi wa bi hazihi al-abyati khatamtu diwani. Godiya tabbata ga Allah, da wanga baitoci ne na cika diwani na. Wa sammaituhu Nural Haqqi fi madhi allazi ja'a bis-sidqi. Na sa masa suna Nurul Haq, haske na gaskiya, cikin yabon wanda ya zo bisidiki, da gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. She Shehu ya kawo tarihi, Shehu ya kawo tarihi. Wa zalika fi Rabiul Awwal. Shehu ya gama littafin cikin Rabiul Awwal, ama 1379. Shehu ya gama diwanin ga 1379, 1379. A je a duba diwanin Shehu. Shehu ya gama shi 1379. Wanga littafi Tabsiratul Anami, Shehu ya kare shi 1366. Jama'a, na san akwai gwanaye sosai. Shekara nawa ke tsakani? 13 years. Shekara 13 ko? To jama'a, abin lura a nan, kar mu gwada musu kamar mu muna da hankali, in an yi magana muna tunane ciki. Bayan wanga littafi 1366, she Shehu ya yi diwani. Diwani ya kare 13 nawa? 70? 1379. 13 years ko? To mu ji abin da Shehu ya faɗi cikin diwani don ka san abin da ke cikin wanga littafi na bid'a. Kake ganin kaman Shehu ya condemn tarika da menene, har kake ganin bayan shi in bai yi littafi ba, ya yi inkarin tarika kuma ya bar tarika. Ka ji abin da Shehu ya fada bayan 13 years cikin diwani. She Shehu yana yi mana magana akan tarikan Tijjaniya. Mecece tarika da kuke cewa bid'a ne? Bayanin da Shehu ya yi ya shiga cikin bid'a, maulidi ma haka ne. Wannan muna magana ne a san cewa da yake cewa wai maganan bid'a da Shehu ya yi, Salatul Fati ya shiga ciki da maulidi da sauransu. Za mu gani. Mu ji abin da Shehu ke faɗi cikin diwani don ka san Shehu bai yi inkarin Tijjaniya ba, bai bari ba. Bayan wanga da 13 years, Shehu Ibrahim yana cewa: Wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am wirdi لنيل صفائي. الله، وإن قلت هل ذا الورد نهج محمد، أقول نعم وردي لنيل صفائي. إلا الله، فما الورد إلا الذكر لله وحده، تصلي على المختار خير ورائي. يا الله، إلا الله، فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره، فوردي لداء العبد عين دوائي. لا إله إلا الله ولا، فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره، فوردي لداء العبد عين دوائي. يا الله، رويدكم لا تنكروا عن جهالة لبغي وعدوان وعين جفاء. Shehu Ibrahim, bayan maganar da Shehu ya yi, kana cewa wai ya condemn bid'a, maulidi, tarika da addu'an uku da ainihin karatun Qur'ani zuwa ga mamaci, fida'u, duka ya shiga ciki. To Shehu Ibrahim me ya ce cikin diwani bayan?